Rariya, rariya.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata, wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan, ya bi wancan, ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Da wacce ka zo? Da wacce ba za ta yi maka daɗi ba.
Duk abin da kake ji da shi, daidai nake da kai, ko in ce ma na fika.
Ruwan ido.
Ba za ka iya ja da ni ba a wannan karan, amma tun da ka ce haka, mu zuba mu gani. Da kanka za ka zo neman sulhu.
Shikenan. Mu zuba mu gani. Shege ka fasa.
Wannan dariyan da kake yi, wata rana sai ya zama kuka.
Ruwan ido.
Bobo, baka da hankali.
Ruwan ido.
Damuwa da hassada sun sa ka haukace ba tare da ka sani ba. Ka je ka nemi magani.
Mai tare 'yan mata, wannan ruwan ido ne.
Na riga na gama da kai tunda na haɗa maka wutan da ba za ka iya kashewa ba.
Fadima, har yanzu bai yi research ɗin ba ne?
Na gama, Abba. Wani abu ne ke ɗan yi ne. Dama ina jiran ka ka fito mu yi magana da kai.
Ok, to ina jin ki.
Abba, na ce ba? Na Allah ka biya masa Alhaji Musa bukatunsu.
Saboda kaf duniya babu wanda za su iya zuwa su tunkara da matsalarsu idan ba kai ba.
To, ba ni da matsala da Alhaji Musa. Wanda yake so na taimakawa shi ne ke da matsala da shi, ba Alhaji Musa ba.
Abba, kada wannan tunani ya hana ka aikata alkhairin da ka yi niyya. In ka yi niyyar yin alkhairi, kawai kai ka rabu da wannan abu.
Wato baki san yadda ya ci mutunci na ba ne, kuma ya yi min abin da ba zan taɓa manta da shi ba.
Abba, ka yafe mishi, kamai, kai ma idan ka tashi ka roƙi Allah, zai yafe maka duk abubuwan da ka mai ya biya maka buƙatunka.
Wannan gaskiya ne. To na yafe masa, kuma ya ci arzikinki.
Na gode sosai Abba, Allah ya biya maka dukkanin buƙatunka na alkhairi.
Amin amin. Ai ba wani abu ko?
Takardun menene wannan kika ajiye mana?
Zuwa ne ka ban shi yadda zama a gidanmu. Don ba zan tafi da aurenka ba.
Wato kina nufin in sake ki? Shine buƙatar da kike da ita?
Eh.
To shikenan. Ki ɗauki wannan biro da takardar ki je ki ajiye. Nan da ɗan lokaci kaɗan za su yi miki amfani. Amma kafin nan ina so ki je ki sami Firdausi ki tambaye ta yadda muka yi da ita.
Ruwan ido.
Ki ɗauke takardun ki ki tafi na ce.
Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
A'a. Ina kuma za ka tafi, Abbati?
Baba, kin ga na yi kyau sosai ko?
In jin da gidan kawun naka za ka je ko?
Kwarai kuwa, can zan je kamar yadda kika umarce ni insha Allah yanzu yanzun nan.
A ka yi kyau sosai wallahi. Bari in zo, jira ni ina zuwa.
An ga ƙara gyaggyara hulan nan saboda komai ya zama normal yadda.
To ai kaga haka ya haifi ko? Ka je ku zauna da kawun ku fuskanci.
Ai gaskiya ba ƙaramin daɗi za su ji ba.
Musamman ma ita Mabaruka wallahi. Dan haka Allah ya tsare ka. Allah ya kai ka lafiya, in ka je duka ce ina gaishe su.
Insha Allah za su ji baba.
Allah ba da sa'a. Dawo lafiya. Abbati, Abbati. Ikon Allah.
Ruwan ido.
Kai, Safiya kuma.
Eh, Safiya wai in ji Abdallah.
Safiya kuma wace iri? Anya kwa Safiya?
Ina fatan dai yanzu kunnuwanki sun tabbatar miki da abin da ba kya son ji.
Ke, idan biki fita daga sabgata ba zan karta miki rashin mutunci a cikin gidan nan wallahi.
Ban da lokacinki. Ka gaje kai ka ce masa ina zuwa, kaji?
Sha sha sha.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, Malama Hadiza. Sannunki.
Yauwa.
Ya mutanen gidan?
Lafiya ƙalau.
Lafiya kuwa Hadiza?
Me ka gani?
Na ga kamar baki farin ciki da zuwa na ba ne, ko akwai wani abu da bai miki ba a tattare da ni?
Ruwan ido.
Babu. Tunda babana ya faɗa min za ka zo na amince. Bana da wata damuwa. Kawai dai mashin ɗin ne ya bani mamaki.
Kin gane shi ne?
Ya min kama ne da na wani mayaudari.
Ruwan ido.
Abbati ko?
Shi, ya aka yi ka san shi?
Kasuwa ɗaya muke da shi, ɗa ne a gurin mai gidana. A yanzu haka ma maganar da nake miki, mai gidana fushi yake da shi akan wannan ɗabi'ar tashi ta biye-biyen 'yan mata.
Ai ban taɓa ganin mutum irin shi ba. Kuma wallahi na yi alƙawari sai na rama abin da ya yi min.
Haba Hadiza, ai bai kamata a ce kin tsaya kin ɓata lokacinki akan shi ba. Ki rabu da shi kawai, duniya kaɗai ta ishe shi.
Ruwan ido.
Shikenan, ya ci arzikinka.
Hello, sweetheart.
Yanzu tsakani da Allah ka min adalci kenan? Saboda rashin zuwanka zai jawo min cin mutunci a cikin gidan nan?
Ban gane ba. Me yake faruwa?
Komai ma ya faru, Salim. Idan baka zo ba yau, da ni da mahaifiyata za mu yi kwanan baƙin ciki, kuma faruwar hakan wallahi har abada ba zan taɓa yafe maka ba, Salim.
Bai kamata irin wannan mummunar kalmar ta riƙa fitowa daga bakinki ba.
Me yasa ne mai ya faru?
Ah, dole kowace kalma ta fito daga bakina, Salim. Domin rashin zuwanka na ƙoƙarin jefa ni a cikin wata masifa daban.
Kina nufin cewa rashin zuwa na shine zai haifar da wannan matsalar ko Firdausi?
Ƙwarai kuwa, idan baka zo ba ai ka gama tozarta ni. Da haka Salim, dan Allah, dan Annabi ka taimaka ka zo yanzu.
Ruwan ido.
Firdausi, kinga, ki yi haƙuri dai, zan san yadda abubuwan za su kasance mana.
Wace ce Firdaus, Abdallah?
Hello? Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah, Allah na roƙe ka, Allah ya sa izo ko bai yi niyya ba.
Baka bani tambayar amsan da nake maka bai, Abdallah.
Me yasa kike son ki sani?
Babu komai, kawai dai ina son na sani ne. Gani ne ka tattara hankalinka gaba ɗaya a kanta.
Babu wata mace duk duniyar nan da ta isa in mai da hankalina a kanta in ba ke ba. Ina matuƙar ƙaunar ki saki.
Da gaske, Abdallah?
Kina tantama ne?
Kawai dai gani na yadda na shiga ranka lokaci guda, kuma in ka duba yau ne haɗuwar mu ta biyu da kai.
Ai yadda nake gani kamar mun shekara 10 tare da ke. Tun farkon haɗuwata da ke zuciyata ta makance da ƙaunar ki. Ban san wasu irin kalmomi zan yi amfani da su wajen fasalta miki yadda nake ƙaunar ki ba.
Me yasa ne mai ya faru?
Waɗannan zafafan kalaman naka za su iya sa ƙafafuwana su kasa ɗaukan gangan jikina. Kaga, ka zo mu je mu samu guri a can mu zauna, dama akwai magana mai muhimmanci da nake son mi da kai.
Akwai wani hanzari ba gudu ba. Wannan wayar da kike gani, mahaifina ne ya sa ƙanwata ta kira ni wai yana son gani na.
Ni ma ba zan riƙe ka da yawa ba. Kawai dai so nake kwaɗe da babana yau.
Mu haɗu da babanki ba kika ce?
Eh, haka na ce.
Ruwan ido, ruwan ido.
Har ga Allah ba a sarraina na yanke wannan matakin ba. Amma yaron nan Abbati, maimakon lamarin nasa ya sauƙi, kullum ƙara taɓarɓarewa yake kamar wanda aka ce je ka gani. Don haka ba wani magana aure tsakaninsa da Mabaruka, dama can ba so take yi ba.
Amma dai Alhaji, in baka manta ba, ai ni ce na fara cewa ban amince da wannan magana ba.
Haka ne.
To amma yanzu Alhaji, na sauka daga kan wancan matsayi. Saboda haka so nake ko a cikin kowane irin hali a yi ƙoƙari a haɗa auren yaran nan.
Hajiya, ko menene dalilinki? Da fa kin ɗau zafi akan harkar nan, ke ce da ba kya so ma a haɗa wannan auren ba.
Alhaji, maganar da Mabaruka ta gaya maka akan cewa ba ta son Abbati, ƙarya take.
Ta yaya kike ka san haka?
To saboda tsananin son da take mishi ne take gani za ta iya haƙura da shi, saboda ita a tunaninta gani take yi haƙuri da shi shine mafi sauƙi a gurinta. Amma abin da bata sani ba shine yin hakan ba ƙaramin matsala zai haifar mata ba.
Ni fa ban fahimce ki ba. Yi min yadda zan fahimta, Saude. Duk fakin bikin ruɗa da kin rikita ni.
To Alhaji, a taƙaice tsananin kishi ne ya sa Mabaruka take gani gara ta haƙura da auren Abbati. Ni kuma na san cewa kwata-kwata a rayuwa ba za ta iya haƙura ba. Don haka ina baka shawara cewa a yi abin nan.
Saboda na san yaron nan zai nutsu, saboda yana ganin nauyi ya hau kansa.
Saude, da muguwar rawa fa gara ƙin tashi.
Babu wani muguwar rawa fa Alhaji. Ka kirawo mahaifiyar yaron nan su fara shirye-shirye nan da sati 2 a yi abin nan kowa ya huta.
A'a, Saude, to ita kuma Barukan fa? Kin san ni da ita gaya min cewa ba ta son auren nan. Kuma kin san cewa ni da kaina dai ba zan mata auren dole ba.
Kaga Alhaji, ni abin da nake so ka banni da ita. Ni zan same ta, za mu zauna za mu yi magana. Abin da kawai nake so ka yi, ka kirawo A'i ka ce mata su ci gaba da shirye-shirye.
Shikenan Saude, babu komai. Ni ma idan hakan ta kasance zan fi kowa farin ciki. Ke ki yi magana da Mabaruka, ni kuma zan yi magana da Ayin.
To shikenan.
A cikin shiri.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, amin ya Allah.
Abdallah, ka ji dalilin da yasa na ce ina son mu yi magana da kai kenan. A halin yanzu babu wani abin da za ka yi yasa na farin ciki face ka shiga cikin gidanmu yanzu ku gana da mahaifina. Banda wannan babu wani abin da zai faru.
Ruwan ido.
Safiya, na fahimce ki. Ya kamata ki san cewa ina matuƙar ƙaunar ki, kuma zan iya aikata komai don na mallake ki. Amma ina ganin ni ma ya kamata in fara sanar da iyayena kafin mu aiwatar da komai.
Kada ka sa tunanin komai a ranka Abdallah. Yadda da kai da na yi a matsayin masoyina na gaskiya ne yasa na yanke shawarar gabatar da kai a gaban iyayena a matsayin wanda nake son na aura. Don haka kada ka damu.
Amma kina ganin idan muka yi haka ba mu sauri ba kuwa?
Abdallah, kada ka sa tunanin komai a ranka. Yadda da kai da na yi a matsayin masoyin gaskiya ne yasa na yanke shawarar gabatar da kai wa iyayena a matsayin mijin da zan aura. Don Allah kada ka ce ba haka ba.
Ruwan ido.
Safiya, kina ganin idan muka yi haka ba mu sauri ba kuwa?
A'a, ba wani sauri. Wallahi idan ka shiga yanzu na san da Abba da sauran mutanen gidan kowa zai farin cikin ganin ka. Don Allah kada ka sake cewa komai, ka zo mu tafi.
Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne?
Ba zan iya tuna lokacin da na kasance cikin farin ciki da annashuwa ba, kamar yanzu da na kasance tare da kai.
Ni kaina ban taɓa zaton haka za ta kasance ba Hadiza. Wallahi tun da nake ban taɓa haɗuwa da macen da na ji ta kwanta min lokaci guda kamar ke ba. Da ƙyar lokacin da umma na ta turo ni na amince na zo domin na ganki.
Ni ma da Umma ta ce min ɗan ƙanwarta zai zo. Ban taɓa zaton za mu fahimci juna a cikin ƙanƙanin lokaci kamar haka ba.
To ai kin ga ko ya kamata yanzu ki min rakiya zuwa cikin gaishe da abban mu ko?
Kai, ba yanzu ba. Kai kam ka cika azurbaɓi kamar sabon ango.
Ha, to kin ga laifi na yanzu yadda ake fama da yan wuf ɗin nan ba gwara in yi sorry sorry ba.
Wannan fa na ga alama in dai ba damun shi ne da kira ba, wallahi ba zuwa zai ba.
Ruwan ido kan soyayya, ruwan ido.
Wai don Allah tsoron me kake ji ne Abdullah? Ka saki jikinka mana, kai da gidanku?
Eh, haka ne, haka ne, amma kin san
Kaga dan Allah Abdullah, wannan jani'in jakan da muke ya ishe na haka. Ka zo mu shiga ciki, idan kuma ba za ka shigo ba ne kawai ka je.
Eh, kin ga Safiya.
Ruwan ido kan soyayya, ruwan ido. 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 Ruwan ido kan soyayya, ruwan ido. Ruwan ido. Ruwan ido. Ruwan ido. Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan ya bi wancan ruwan ido ne. Me Yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.